Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kun san su mata, in kana neman ribat, wato yanzu aka yi abu sai in ba da magani guda 20, guda 30 na mata, amma ban ba da na maza ɗaya, biyu, uku, huɗu ba. Amma duk lokacin da suka ga an ba da wani taimako na maza, sun dinga malam to mu fa yanzu ka ce su su yi kaza, mu yanzu shikenan nyan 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 nyan. Allah ya shirye ku. Ba laifinku ba ne, ni na san masu laifin. Na san masu laifin. Yau ƙasa da kwana 2 ko 3 na ba da wani taimako na ce shayin maza. Shayin maza. To shi ne fa, malam ina na to ga shayin mata. Shayin mata kuma shayin abarba. Amma gaskiya wannan ba ku kaɗai ba ne, da ku da mazan duk za su yi amfani da shi. Asali ma in baki da miji karki. Asali ma kai ma in baka da mata karkai. Duk wani abu da ake nema ta ɓangaren abin da ya shafi saduwa shine wannan taimakon zai taimaka ma. Rashin jin daɗi, bushewar gaba, zafi wajen saduwa, ƙara nishaɗi wajen saduwa aure, wannan taimakon a nan zai aiki. Mutuwar jiki wajen saduwa, mutum ya saduwa ya jikin shi duk ya mutu, yi wannan haɗin shayin mata. Abarba ake samu. In aka samu abarba kamar yanka da ake na 200 ko 100 100, ban san irin, to za a samu kamar guda uku. Sai a jajjaga su a matsa ruwan, ko kuma in akwai abin matse ta a matse ruwan ake so ya zama to akwai ruwan zai kai kofi ɗaya. Can kuma za a samu namijin goro ɗanye ko busasshe a daka shi. In an daka shi ya zama gari, sai a ɗebo garin sai a zuba a cikin ruwan abarban, sai a juya a juya, sai a tace. Ƙasa da minti 30 kafin saduwa sai ki kwankwada. Ƙasa da minti 30 kafin saduwa sai ka kwankwada, sai ki kwankwada. Allah sa a dawo lafiya. Matsalar shine ba kwa gwadawa, ku gwada wannan. Ba dafawa ake ba, haka nan za a yi. Allah ya sa ku gwada. Idan kun gwada kun ga ku sanar da al'umma annabi su masu gwada. Ma'assalam.